Bin Malik radiyallahu ta'ala anhu qala, yake cewa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama talabul ilmi fariida ala kulli muslimin. Neman ilimi farilla ne kan kowane musulmi. Amma nan ya ce ruwayin Ibn Majah ya kawo mana, ruwayin Ibn Majah. Qultu, sai shi ya ce, ya ƙara haske yake cewa kuma ruwa min turuq kathira amma da'ifa. Wannan dai an ruwaito ta hanyoyi daban-daban, kuma kowace da rauni, wannan da rauni, wannan da rauni, amma wa hassanahu bi majmu'iha jama'a minhum al-Mizzi. Wasu jama'a saboda majmu'i, kamar da muka bayani da su a farko, an hada wannan, an hada wannan, sai ya zamo sun daga sun koma matsayin hadisai hasan. Daga ciki akwai al-Mizzi cikin wanda suka yi wannan, wasiyuti. Sannan kuma wani qalal Iraqi an ba'd ulama tashihahu. Iraqi ma ya kawo wasu malamai sun kai shiga inganci, wato hasanun abin sahihun li ghairihi, dama ce cikin huɗu yake yawo. To ko da malam bai kawo mana wannan hadisin ba, balle mi ta dogon bayanin wannan ya inganta wannan bai inganta ba, ga hadisin Muawiya, Allah ya kara bai da mafi darajan hadisi ya tabbatar, shine na al-Imam Bukhari wa Muslim, ya tabbatar mana da wannan, wanda shi kadai ma zai yaye mana wannan, saboda mafi daraja aka ce wanda Bukhari da Muslim suka ruwaito shine mafi daraja a inganci in ka ɗauke su cikin jerin shidan duka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man yuridullahu bihi khairan yufaqihu fid din. Duk wanda Allah yake nufin shi da alkhairi, me zai mai? Ba dukiya ba, ba mulki ba, ba a'a, fahimtar da shi addini. Allah ka fahimtar da mu addini. Ina fatan duka ana bin malam abin da yake jera mu a kai. Yanzu za mu shiga mas'ala ta huɗu. Mas'ala ta huɗu, malam yake ce mana wujubu tablighil ilmi ala ahli ilmi. Can baya da aka yi mana magana akan falalan da'awa, to wannan ya cika wancan magana na wajabcin duk wanda Allah ya sanar da shi wani ilimi, to wajibi ne ya tabligin shi, ya isar da shi. Ashe ba a ɓoye shi. La tubayyinunahu lin-nasi wala taktumuna. Wannan sharadi ne. Ilimi an baka zakkan shi, kai aiki ka isar, cikin aiki ne shi ma isarwa, ka isar. A taƙaice dai yake cewa ga hadisi nan da aka samu daga Abdullahi bin Amr, Allah ya ƙara mishi yadda, yake cewa annan Nabi sallallahu alaihi wasallam qala ballighu anni walau aya. Ku isar daga gare ni saƙon da na zo da shi, ku isar ko da aya ɗaya, wato ko da yanki ɗaya, kai ƙoƙari ka faɗa. Kaga wannan yana sabawa tuna mai hadisin Annabi sallallahu, kamar wannan da ya ga yana wurgi da tsakuwa, ya ce manzo Allah ya hana wannan ayi. Kun ga isar da saƙon yake, ba a shiru, ba a shiru. Ka kalli girman Allah ne, ba haiban mutane ba. Dan mutum yana da haiba, yana da kwarjini, in ka ce shi zaka kalla, shiru zaka yi, ba abin da zaka yi. Don haka tun da Annabi sallallahu ya umarni a isar, to a daure a isar ɗin nan fa, a daure a isar da wannan sako. Mu je matsala ta biyar. Wujubul bad'i bit tauhid fi da'wati ila Allah. Wannan na da alaka da ta huɗu. In ka tashi isarwa ko da'awa, wajabci ba akan ya kamata ba, akan wajibi dole ka fara da tauhidi. Ka fara da tauhidi. Da'awar Ahlus sunna kadai suka iya haƙuri da wannan, saboda tauhidi yanzu zai ja ba bakin jini. Shi yasa wasu masu wa'azi suka waske, sai dai ai wa'azin aure a tashi ana ta murmushi, ai wa'azin kyautata ma makwabci, kyautata ma iyaye, wa'azin da wanda ma ba musulmi ba ma zai iya yin shi, sai dai kawai wurin istidlalin ku ne ku babbanta, amma duk wa'azin iri ɗaya ne za su iya yi. Don wani da ya shahara irin wannan wa'azin, an tambaye mu kan shi wata rana mun yi magana har wani yake cewa wannan da'awa ce ta isƙaɗi. To wannan irin abu, shi wannan da aka ce an yi magana da'awa ce ta isƙaɗi ma, to a faɗi wannan.
Ai ya kai ga wai ba zai rubuta sunan Allahu ba ma, sai dai kawai ya ce he, a bar shi haka. Don rubutun da zai yi muku a Twitter ko wani abu, sai dai kawai a ce he. Amma wai in aka ce Allahu, wani bawan Allah ya kalubalance shi, ya gaya min hiwar da ya gudana tsakanin shi da shi, sai ya ce yanzu kaman kai ne ka je ka rubuta Jesus, a wanda yake musulmi ba zai karanta rubutunka ba. Shi ya sa ni ma, wato shi ma baya rubuta Allahu, sai dai kawai ya rubuta wata kalma da za ta nuna ga wanda yake magana a kai. To yanzu wannan irin wa'azi da me aka fara shi? Amma za mu ji ya zo ya wa'azi a kan aure, ya wa'azi a kan kyautata wa iyaye. Wani irin da'awa ce wannan? Shin da'awa ne irin wanda annabawa suka yi a tsamar da mutane daga wuta zuwa aljanna, ko da'awa ce kawai ta taya mutane hira da waɗansu abubuwa da su ma sun yadda, in baka yadda ba za a faɗa ba? To salafi ba haka yake ba. Yana da kyau ku fahimci wannan. Malam yana gaya mana wajabcin farawa. Shi yasa wata muhadara ta Albani ta shahara, Nasiruddin Albani. Yawwa, Nasiruddin Albani yayi muhadara da ta shahara, masha Allah, at-tauhidu awwalan ya du'atal Islam. Wato tauhidi ne farko ya ku masu kira ga musulunci. Ko da hadisai da za mu duba, Annabi sallallahu ya tura su, ko na baya da muka ji, yana ishara cewa ka kira su akan musulunci. Falyakun awwal ma tad'uhum ilaihi shahadatu an la ilaha illallah. Farko kenan. Sai wa inhum ata'uka lidhalik, sai a je wani. Farko dai a gyara zukatanmu kamar mutum ɗaya, duka itiqadin mu daidai, ya tafi mahanga ɗaya. Menene aibi a ciki? A to ai an yi saɓani, al'amura ne an yi saɓani a kansu. Ai ba abin da ba a yi saɓani a kansu ba. Har maganan Allah ɗaya ne ko ba ɗaya ba ne, an yi saɓani tsakanin musulmin. Ai wanda ya zo maka da aƙida ta hululiyya, ya zai iya tabbatar mana ɗaya ne shi, bayan ya ce yana jikinka kuma kai baka, shi ne a wurin. Yana jikina, ni ba ni, shi ne a wurin. Wanda suka ce uku ma Allah ya ce mene? Laqad kafara allazina qalu inna Allaha salisu salasa. To kai ka faɗi sun fi uku. Don haka kaga an yi saɓani shi ma yi. Don haka wannan ba uzuri ba ne, an yi saɓani, don haka kar ka kawo abin da aka yi saɓani a kai. A'a, saƙon gaskiya yana zuwa ne ya shiryar da mu akan abin da muka yi saɓani. Ta kuma da'awa ta musulmin farko, ƙarnonin nan uku na farko, akan shiryar da mu ne. Don haka mu ba ma shakku. Wanda yake shakku shi sai ya riƙa ganin a kar a faɗa, tunda mu Allah bai sa mana shakku ba, don haka mu a bar mu faɗa. Amma wanda yake cikin shakku shine yake faɗin wannan. Don haka dole ne a kira mutane ga tauhidul kalima, a tsaya akan tauhidi awwalan kafin a shiga komai. Hadisin Abdullahi dan Abbasin ne mala ya kawo mana a nan, Allah ya ƙara musu yadda shi da mahaifin shi. Qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li Mu'adh bin Jabal hina ba'athahu ila al-Yaman. Mu'adh bin Jabal an tura shi zuwa Yaman. Wasu ka ce a matsayin mai da'awa, wasu ka ce a matsayin gwamna. Haka mahama kana al'amur, annabi sallallahu da ya tura shi zuwa Yaman, sa duka biyun ma. Innaka sata'ati qauman ahlul kitab, wato zaka zo ma mutane, wasu mutane wanda suke ahlul kitab, wato su suna bin wani littafi ne daga cikin littafan da Allah ya saukar, wato mutane ne wanda suke kiristoci fil ghalib, kamar Najran a wancan lokacin tana cikin Yaman, kuma kiristoci ne su. To fa'iza in ka zo musu kenan, fa'iza ji'tahum fad'uhum ila an yashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah. Kana zuwa musu, farkon da'awar da za ka yi, ba maganan hikima yanzu na ta'awun fi mattafaqna alaihi awwalan. Haka wasu suka fassara hikima. Kana faɗo ma mutane sai ka faɗi saɓaninka da su, ai wannan ba hikima, wannan la, ba haka annabi ya koya masa sahabbai shi ba. Wannan saƙo ne na tsirar da kai daga wuta fa, ka shiga aljanna. Farkon abin da zaka kira su shine su shaida ba ban bauta da gaskiya sai Allah ba, kuma lalle Muhammadun nan dai na Makka manzon Allah ne.
Don haka wannan farkon mai wa'azi ya tabbatar ya gina ɗaliban shi kan wannan awwalan. Duk waɗanda suke fara da awar salafiya ba da wannan ba, za ka samu fauda ne kawai, dan ba zai gina ba, ɗalibai ba za su samu ba. Za ka gina su a yanzu me muka haɗu a kai, tun daga an so Yaman, bari mu gani Isa alaihi salam wa mun yarda da shi, bari mu fara yaban Isa. Sai a fara wai ta nan za a shiga zuciyarsu. Mahallicin zukata ya nuna maka yadda za ka yi. Hikiman da ta saba ma nassi ba hikima ba ce, wannan mukhalafa ce. Don haka dole ne mu tsare nassi ne zai hukunta mu, shi zai nuna mana ga hanya. Idan yanzu kwamandan yaƙi soja ya ce ku yi nan, sai kai a naka lissafin sai ga ta nan ba zai yi ba, kai ta can za ka ji, sai ka ware kai kaɗai ka bi can. La'alla ma a kalle ka za ka kawo illa a gama da kai, saboda ka saba umarnin da aka bayar bayan an gama nazari ga inda aka ce. Ko malamin aji ya ce ma ɗalibai a yi kaza, sai ga kai ga kaza za ka yi. To haka nan mutane suke ma Allah yau. Allah ya turo manzo sassan ya nuna mana ga yadda ya dace, amma wasu sai su wuce nan, su ga nasu hikima, hikimar a yi kaza. Ka dace da mutane awalan, sai ka riƙa ɗan jawo su kaɗan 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 kaɗan, sai ka ga an rasa biyun ba. Kai baka tsaya a gidanka na jiya ba, su kuma ba su zo gidan da kake so su zo ba. Duka ku biyu kun yi mudahana, kun tsaya a wani wuri. Yawanci haka yake faruwa. Waddu law tudhinu kenan fayudhinu. Dan haka yana da kyau mu sani, ko falasafa da suka tafi neman fa'ida a jawo mutane addini, sai suka ga yaran mutanen nan fa suna da ilimi, ta'arifin ilimi a wurinsu. Mutanen Greece ga nasu ilimin da kaza ne hujjoji da ake tabbatar da iliminsu, bari mu irin nasu. Sai suka aji abin da suka sani na su ce musu qul huwallahu ahad a zauna lafiya. A'a, bari a yi irin nasu da falsafa a tabbatar da akwai Allah. To da suka yi, sai musulmi da suke kan asali ba su bi su can ba, ba su canza ba, ya suka ga waɗannan da suka tafi kira zuwa ga Allah su kansu sun ɓace, sun zama ɓatattu. Shi yasa malaman sunna su ba sa ganewa wai ka ce musu wai su Ibn Sina, manyan malaman musulunci ba sa gane wannan magana. Amma mutanen gari su ce manyan malamai ke da suka san Allah, suka san zamaninsu, saboda sun je sun ɓace a falsafa, sun bar gida, gida ya bar su, saboda ba su fara da abin da aka ce su fara da shi ba. Ana samun irin waɗannan. Shi yasa ga malamai suke ba da fatawa a kansu. Shekul Islam bin Taimiyya ya ba da fatawa a kansu ba musulmi. Ibn Qayyim ya ba da fatawa a kansu ba musulmi ba ne cikin nuniyan shi. Bin Uthaymin da yake sharhin ya jaddada wannan hukunci. Da aka yi Mashak bin Baz fatawa ya tabbatar wannan Ibn Sina ba musulmi ba ne. Kaga kenan da hadari ka je ka ce wai kai za ka yi wani abu wai shi hikima ka ban nassi. To yawanci rasa biyun ake yi, duka biyun ake rasawa. Kai kuma sai shaidan ya ta nuna maka ai kai mai hikima ne, ba gashi yanzu in kai kira mutum 1000 za su zo ba, su ko waɗancan fa ai ba za a zo ba sai mutum ɗaya ko biyu. Haka shaidan yake nuna. Mutum dubun nan da suka zo da kai duka ba ku yi daidai da ƙwara ɗaya ba kuma, saboda duk ba ku hau abin da ake so ku hau ba. To shine haɗari. Mai wa'azi annabawa su ne a gaba, sun zo duniya, wani ya tafi ko matar shi ba ta yarda da shi ba, wani ya zo ya wa'azi mutum ɗaya rak amma bai canza ba, wani mutum biyu. Haka annabi mai ba mu labari, wannabi wa laisa ma'ahu ahad, haka ya zo ko ɗaya ma babu. To kuma ga wanda za a kore su daga tafkin manzon Allah, baddalu wa ghayyaru ba'dak. Annabi zai ce ummati, Allah ya ce a wannan ba al'ummanka ba ne, sun canza sun bata bayanka. Shi yasa mu tsaya a inda nassi ya ajiye mu, kamar da malami ahlir yake cewa wa yaqifa inda amrihi wa nahyihi, shikenan ka huta. To wannan hadisin dai annabi sassan ya ce wato in ka je musu ka kira su zuwa ga an yashhadu.